Wannan gari kana jin karatu, kai ka ce a Madinar Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa A ƙarshe kuma yanzu ɗaya daga cikin matasa da suka shirya maulidi ya zo yana zuba larabci. Ba mujamala zan yi ba, wato ba wuce iyaka zan yi cikin yabo ba. Wato almajiran ilimi sun san wanda ya yi wannan jawabin ya san larabci. A gaskiya gaskiya abin jinjina ne, gaskiya abin yabawa ne, kuma ban san ya zan abbara wannan farin cikin nawa daga zuciyata ba, sai dai kawai fata na wannan gwani na Alkur'ani da wannan gwani na ilimi su yanki mafi yawan lokacinsu domin tarbiyyantar yara masu tasowa a cikin wannan baiwa da Allah ya musu. Su kuma 'yan uwa masu hali kada su ɓoye, wato Hausan ne, la yaddakhiru juhdan, kada su taƙaita cikin ƙarfafan irin waɗannan malamai da duk abin da suke da ci don ganin su ma sun sami natsuwan naƙaltar abin da suke da shi zuwa masu tasowa. Wato abin da ya rage shine mu je mu ga makaranta ta gani ta faɗa. Duk da alhamdulillah, tun da muka taso daga Ilorin nake cikin farin ciki yadda nake ganin masallatai, domin masallatai babu mai ɗaukaka masallacin Allah sai wanda ya imani da Allah da shaidan Allah. Muke ganin masallatai na nunawa wanda suke nuni da arakan addinin Musulunci a wannan nahiyar. Wannan abin farin ciki ne, abin da yake sanyaya zuciya ne, sabanin abin da da yawa suke zato a muhimmanta addini da ɗaukaka lamarinsa, kamar mutanen arewacin Najeriya suna gaba. Amma abubuwan da muka gani a wannan waje tun daga isowarmu da kawo kamo hanyarmu zuwa isowarmu wannan waje da irin abin da muka ji yanzu, zai sa mutum ya fara kokonto: anya wancan zaton namu kuwa hakan ne? Anya kudanci ba su ƙwace wa arewa waɗannan abubuwan da muke alfahari da su ba? To dama dai abubuwa ne na tanafus, wa fi dalika falyatanafasul mutanafisun. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Kwamitin da suka shirya wannan taro, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara azurta su soyayyen Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ya ƙara yalwatawa cikin arzikinsu. Kuma ina fata da yake wannan na farko ne, to ina fata na farkon ma an yi, in ba a yi ba, muna fata taro na baɗi ya zama bai taƙaitu a taro irin wannan ba. Ina yawan faɗin wannan a baya can shekara 15, 10 da suka wuce. Yanzu ban cika faɗi ba saboda mutane suna aikata fiye ma da zatonmu cikin wannan abin da muke kira cewa a ƙoƙarta a riƙa yi ɗin. Da suka zo suna ba mu labarin me suka yi wajen shirin maulidi, sai dai mu buɗe baki su ƙara mana ilimi. To ina fata a haɗa wannan maulidi da jerin ayyuka na hidimta wa al'umma, ya zama ba taro ne da za a zo a zauna don a ji karatu, a yi zikiri, a ji karatu, a ji wa'azi, bai takaitu a haka ba. Ya zama taron maulidin wata munasaba ce mai tsawo ta kyautatawa zuwa ga marayu, Ta kyautatawa zuwa ga matan da suka rasa mazajensu, ta kyautatawa zuwa ga iyalan bayan Allah da suka ba da gudunmuwa mai yawa wajen ɗaukakan addinin Musulunci, amma iyalansu yanzu kila suna cikin hali na rauni, ta kyautatawa zuwa ga marasu lafiya, ta kyautatawa zuwa ga dukkan masu bukatan kyautatawa. Ya zama mun faɗaɗa wannan maulidin zuwa wata munasaba wacce kila a wajen maulidin ma za a zo a ɗaura auren marainiya wance da ɗan uwa ne, kwamitin maulidi sun ɗauki nauyin sadaki da kayan ɗaki. A wajen maulidin za mu zo mu ba da scholarship na ilimi har gama jami'a ga marayan wane, ɗan malam wane, ladanin masallaci kaza da ya rasu ba masu kula da 'ya'yansa, da ɗan malam wane da mai share mana masallaci da yanzu ƙarfi ya ƙare yana kwance a gida ba yanda zai yi, da ɗan liman wane malaminmu wanda ya karantar da mu ya shugabanci kai, har da ɗan alhaji wane wanda yanzu baya duniya, kila babu halin yi ɗin. Wato 'ya'yan marayun community ɗinmu na mutanen arewa da mutanen Nijar da sauran 'yan uwa communities ɗinmu, muna da 'yan uwanmu da da muna tare, yanzu ba mu tare da su, suna da 'ya'ya wanda suna buƙatar taimako. A wajen maulidin nan a ce tun daga yanzu mu shirya, nan da baɗi in Allah ya yarda za mu ba da scholarship na mutane biyar. Kuma wannan kuɗin ni ake tarawa? Ni ake tara ma? A to in dai ni ake tarawa, to shine za a buɗe asusun wannan taimakon marayun da shi. Shine abu na farko da za a saka a wannan asusun. Banda shi ma, in Allah ya bani iko, zan ƙara ɗan kaɗan daga aljihuna. Ya zama asusu ne aka buɗe domin taimakon marayu, ɗaukar nauyin karatunsu a maulidin baɗi. A maulidi ya wajaba mu ɗaga ma'anonansa, mu ɗaga ma'anonansa daga mujarradin taruwa mu yi murna, mu abbara farin ciki, zuwa aikata farin ciki. Ina fatan mun fahimta. Mu ɗaga shi daga faɗan jin daɗi zuwa aikata jin daɗi, ya zama muna nuna farin cikinmu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a aikace. Ka masha Allah, Allah ya duke ku albarka. Lallai asusun ka gaskiya ne kamata a gane ba ku ce nake ni da wani abu, jama'a. Duka za ka bani. Masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah, alhamdulillah. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. A bar su, a bar su, a bar su, a ci gaba. Alhamdulillah. A bar su. A bar su su jefo ni, ina so, ina jin daɗi. A bar su, ina so haka. A bari. Allah ya karɓa. Allah ya karɓa.
Masha Allah. Masha Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ba komai, a bar shi, ina son haka. A bar shi. To, za mu ɗauki minti 5 kaɗai muna ci gaba da hidima wannan. Za mu ba da ko minti 2. Za mu ƙara minti 2. Bayan nan, minti 10. To, za mu shiga tsakiya, za mu ƙara minti 5 kawai. Wani ya ce minti 2, wani ya ce 10, wani ya ce 5. A ƙara minti 5 kawai. Bayan minti 5, bayan minti 5, masha Allah. Bayan minti 5, duk wanda yake da abin da yake so ya saka. Duk wanda yake so, yake da abin da yake so ya saka a wannan asusu na ɗaukar nauyin ilimin marayu da za a fara a maulidin baɗi, Allah ya raya mu. To, za a wato sanya wakilai da za su ci gaba da kewayawa suna karɓa amintattu. Sannan kwamitin maulidi za su ba da account number ɗinsu da duk wanda yake da gudunmuwar da zai tura, zai tura a wannan account ɗin nasu. Fatan mu mun zo maulidin baɗi mu ji mun tara miliyan 50 ko fiye da haka, ko fiye da haka, da ɗaukar nauyin ba sai an tara abu mai ƙarfi domin a ɗauki nauyin karatun yara har su kai zuwa ga ƙololuwar matakin karatu, har su gama jami'a, kuma a fannoni zaɓaɓɓu, a sami likitoci, a sami injiniyoyi, a sami mutane a mabambantan fannoni na ilimi wanda za addini zai alfahari da su, al'umma za ta yi alfahari da su. Muna fatan alfarman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ce shi da mai rainon maraya, ya nuna yatsu guda biyu, ya ce kamar su suke a cikin aljanna. Muna fatan albarkan wannan maganar nasa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana abin da muke fata, ba da ƙarfin mu ba, ba da iyawan mu ba, ba da dabaran mu ba, ba da wayon mu ba, ba da abin da muka mallaka ba, daga mahadin fadalan Allah da jud ɗinsa. Allah subhanahu wa ta'ala mai iko ne akan haka. Mu kyautata niyoyin mu. Duk abin da muke gani manya sun fara daga ƙanana ne. Duk abin da muke gani manya, komin girman su, sun fara daga ƙanana ne. Saboda haka wannan abin muna ganin sa kamar ƙarami, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya so sai ya albarkace sa, ya girmama shi, sai ya zama a dalilin wannan maulidi naku. Kuma duk abin da kuka gani na nasara a cikin wannan, to yana da alaƙa da kyawun niyoyinku ne a lokacin da kuka shirya wannan maulidi, kuma yana da alaƙa da tsarkin dukiyar da kuka yi amfani da shi ne wajen shirya wannan maulidi. Dukkan wannan alkhairi yana komawa zuwa gare ku ne, ko muna fatan Allah subhanahu wataala zai cika wannan buri, Allah subhanahu wataala zai cika wannan niyya, Allah subhanahu wataala zai amfani da ku ya faranta wa sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ta hanyar farantawa masu rauni da mabukata daga cikin al'ummarsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ƙara soyayya, Allah ya ƙara taimako, Allah Ubangiji ya tabbatar mana, Allah yi mana abin da ba za mu iya ba. Allah subhanahu wa ta'ala, wannan niyya Allah subhanahu wa ta'ala ya jibince shi, ya tawallinsa, ya yarda da shi, Allah ya yi da kansa. Musan idan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, to babu abin da zai shiga tsakanin wannan abin da nasara da tabbata. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Ko wannan ma ya isa maulidi, amma babu komai, a koma a je a zazzauna. Allah subhanahu wa ta'ala, insha Allah za mu dan ci gaba da gwargwadon abin da ya yiwu.
Malam Nura ya ɗan yi diwani.
To bismillah. Malam Nura mai diwani. To Malam Nura zai yi diwani, sannan kuma za a ci gaba da hidima da marayu yana diwani. Mu ko muna amshi.
لا إله إلا الله محمد رسول الله أعلى وأرفع. لا إله إلا الله محمد رسول الله أعلى وأرفع. لا إله إلا الله محمد رسول الله أعلى وأرفع. لا إله إلا الله محمد رسول الله أعلى وأرفع. لا إله إلا الله. أطيف سرى أم أن ركبي يمما. لا إله إلا الله. وأطلت إلى الناس للسير صمما. لا إله إلا الله. وهل يا ترى أني أضيف ببابه؟ لا إله إلا الله. وأمشي بتأديب لطه مسلما. لا إله إلا الله. وأنا أمين الله كازين سره. لا إله إلا الله. ومقيزه الفقات كنزا ومغنما. لا إله إلا الله. ما فيه طه حملنا محمدا. لا إله إلا الله. أتاك خديم شائب الفود مودنا. لا إله إلا الله. أذكرها لي أم كفاك فإنما. لا إله إلا الله. تكرمت لي من قبل ما كنت ملزما. لا إله إلا الله. مكارم أهل الجود فيك تجمعا. لا إله إلا الله. مكارم أهل الجود فيك تجمعا. لا إله إلا الله. مكارم أهل الجود فيك تجمعا. لا إله إلا الله. فقد عشت أسخى الناس بل دمت أكرما. لا إله إلا الله. جئتك أبدا ضارعا متشبثا. لا إله إلا الله. أو التفاتا خادما جاء مهربا. لا إله إلا الله. محبا فقيرا سائلا جاء شائرا. لا إله إلا الله. يتوب الفيها شيبا وما وما. لا إله إلا الله. فإنك خير الناس من خير أمتي. لا إله إلا الله. إلى خير ما قد دعوت مؤمما. لا إله إلا الله. فصرت الورى أبدا لإلهي شفيعنا. لا إله إلا الله. والحمد في كفيك أعلى وأعظم. لا إله إلا الله. بذلك يا الأنبياء وكلهم. لا إله إلا الله. يراك أبا الكل أوفى وأرحم. لا إله إلا الله. فجاه كهذا لم يضع عن خديمه. لا إله إلا الله. وكل شفيعا بل أجرني تكرما. لا إله إلا الله. إذا استوجب الخلداء إتقا معجلا. لا إله إلا الله. وكالشيب أبو أن إتقي تهتما. لا إله إلا الله. وكل رسول العالمين محمدا. لا إله إلا الله. فإني خديم عاش فيك شيخا ثم قالوا وإنني
لا إله إلا الله.
أتيتك شيخا لا يزال متيرا.
لا إله إلا الله.
إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
أتيتك شيخا ثم قالوا وإنني الله
لا إله إلا الله.
أتيتك شيخا لا يزال متيرا. الله
لا إله إلا الله.
رفقتي الله
لا إله إلا الله.
وقفت شعري سواك مهلما الله
لا إله إلا الله.
إليك وإن كريم لم تسر الله
لا إله إلا الله.
لساني قلب فيك والكل نوم الله
لا إله إلا الله.
بطانة ولم يزل الله
لا إله إلا الله.
فؤادي بتوب الهاشمي مخير الله
لا إله إلا الله.
أخاطبه بالشعر والقلم الذي الله
لا إله إلا الله.
أقرب أقصى ما أكن مترجم الله
لا إله إلا الله.
في بر مبارك لست مدائه الله
لا إله إلا الله.
اليوم أشد في الهوى وتدمدم الله
لا إله إلا الله.
أخاطبه بالمديح وهو بطيبة الله
لا إله إلا الله.
وإني أرى البيت وأتي المحرم الله
لا إله إلا الله.
ألاحظ ركنه وأرسم مقدر الله
لا إله إلا الله.
أشم مكان شم الظهور الله
لا إله إلا الله.
في زمزم فوق البئر من بدل مكة الله
لا إله إلا الله.
أنشد مدح الهاشمي ترنم الله
لا إله إلا الله.
في ملتزم ومسلمون دويه الله
لا إله إلا الله.
في ذكر وتكبير ترى الكل آرى الله
لا إله إلا الله.
وقلد إيمان بالنقى
الله لا إله إلا الله.
وقول رسول جاء خير بعد الله
لا إله إلا الله.
رب الأمين الله والكان سره الله
لا إله إلا الله.
في هندسة الإسلام أعلى وأفخم الله
لا إله إلا الله.
في أظل جبريل لا مرافقة الله
لا إله إلا الله.
مستخدما في شأن من لا وفتوى الله
لا إله إلا الله.
عليك صلاة الله وسلامه الله
لا إله إلا الله.
من العبد إبراهيم شوقا وغيره الله
لا إله إلا الله.
عليك صلاة الله وسلامه
الله لا إله إلا الله.
رجاء بل أتوا تسلم الله
لا إله إلا الله.
عليك صلاة الله وسلامه
الله لا إله إلا الله.
فرج قلوب المسلمين ولا
الله لا إله إلا الله.
فرج قلوب المسلمين وأمر
الله لا إله إلا الله.
عليك صلاة الله
ثم سلامه لا إله إلا الله.
الله ومنك يا بمصطفى الكون مكرما الله
لا إله إلا الله.
عليك صلاة الله ثم سلامه الله
لا إله إلا الله.
يوثق وفد منك أرضا وبغنما الله
لا إله إلا الله.
عليك صلاة الله ما قال مغرم الله
لا إله إلا الله.
أعطيك ساء أن ركبي يا أمر الله
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
سيدنا.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Yan uwa, da Allah kowa ya koma gurin sa ya zauna, Maulana zai ci gaba. Da Allah kowa ai ba ma tun kafin a fara diwani Maulana ya ba da umarni kowa ya koma mazaunin sa ya zauna. Da Allah mai ladabi ga Maulana, kun dai ga yadda ya nuna mana soyayya da ƙauna.
Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Na'am, alhamdulillah. Mun gode wa Allah. Wannan kamar yadda muka faɗi a farko, idan yana nuni da wani abu, yana nuni ne da kyakkyawan niyyan waɗanda suka assasa wannan maulidi, kuma yana nuni da abin da ke cikin zuciyanku a kunshe na soyayyan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah Ubangiji ya ƙara mana soyayyan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ɗan uwa, wannan shine maulidi. Kuma wanda ya ji labari baya daidai da wanda ya ɗanɗana. In kana son hukuncin abu, ba abu mai wahala ba ne, ana duba abin da ya kunsa ne sai a yi masa hukunci. Shi yasa nake yawan faɗi, dukkan wani musulmi wanda ya yi imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to yana irin wannan maulidin, yana irin wannan maulidin gwargwadon matsayinsa. Sai dai kawai kila yana da ma'anan da ya bai wa maulidi, amma abin da muke nufi da maulidi kawai shine mu ji daɗin haihuwar Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma mun sani manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a bayyane yake, shine ya fara faɗin wannan jin daɗin ta hanyar azumtar ranar Litini da ya ce za ka yawmul wulidtu fihi. Shi kuma akwai wani abu, na san almajiran ilimi ƙanana ya za su ce, to me yasa ba azumin za a yi ba? Akramakallah, ai wannan shi ake ce ma al'illatul muta'addiya. Idan aka san hukunci, aka san hukunci, aka san kuma dalilin da ya sa aka yi wannan abin, shine ake ce ma ma'aqulul ma'ana ko aqlul ma'ana. Aka san dalilin da ya sa aka yi wannan abin, to dukkan malamai sun yi ijma'i cewa za a iya kiyasin wani abu wanda ya yi tarayya da wannan abin a cikin wannan dalilin. Ba na son ce illa, wanda ba san larabci su ɗauka illa da Hausa ake nufi. To a illa a ma'anarta ta larabci, wanda ya tarayya da wannan abin a cikin irin wannan illa, watan cikin wannan dalilin na hukuncin, to ana haɗa shi da shi matukan illar muta'addiya ce ba kasira ba. Masana kuma ilimi sun san me ake nufi da al'illatul muta'addiya da al'illatul qasira. Wannan bayyananne ne, balle kuma ba wai kirkira aka yi ba. Ka'idar malamai ita ce duk lokacin da mujtahidi, malamin da ya kai makamin ijtihadi, man kamulat fihi aliyatul ijtihad, ya kai makamin ya ijtihadi, duk inda ya ce na samo wa kaza hukunci cikin aya ko hadisi kaza, to matsalan inkari ta tashi ijma'an. Ina fatan mun fahimci wannan. Matsalar inkari ta tashi ijma'an, wato malamai sun yi ijma'i a daga lokacin da mujtahidi wanda aliyatul ijtihad suka cika a cikinsa ya ce na gano wa abu kaza hujja daga wannan aya ko daga wannan hadisi, to shikenan magana ta kare, babu sauran ila, sai dai a ce mun saba maka. Bal ma yana cikin manyan laifi ka yi inkari ga wannan abin, domin ijtihadi Aikin lada ne, ba munkari ba ne. Shi kuma ba abin da ake wa inkari sai munkari. Shi yasa malamai suka ce la inkara fi masailil ijtihad. Daga lokacin da malami ya yi ijtihadi, to magana a inkari akan wannan abin ya tashi, bal inkarin shine laifi. Ina fatan mun fahimta, inkarin shine laifi. Babban malami na musulunci Ibn Taymiyyah yana faɗi a cikin Majmu'u Fatawa cewa mafi yawan saɓanin malamai da kake gani, saɓani ne da ake ce mashi khilafu tanawwu'i. Watan saɓani ne na wannan ya ga hujja ta nan, wannan kuma bai ga hujjar ba, wannan ya ce akwai hujja, wannan ya ce a'a, babu hujja. Ya ce to irin wannan saɓanin na tanawwu, laifin da ke cikin shi ba a cikin saɓanin ba ne, a cikin juhudin ɗayan ne saboda saɓani. Don kawai kun yi saɓani, ka fara ce mashi ɗan bid'a, ka fara ce mashi ɓatacce, ka fara cewa yana kan ɓata, alhali abin da yake kan nan ijtihadin wani mujtahidi ne na musulunci, ba kuma ma ijtihadin mujtahidi na musulunci ba, ijtihadin gaba ɗayan mujtahidan musulunci. Wato ya kusa ya zama ijma'i, ya kusa ya zama ijma'i. Wato in ka ce murna da samuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutlaƙin murna da munasabar samuwar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya kusa ya zama matsalar ijma'i. In ka ga wani ma yayi inkarin wannan, to yana inkarin wasu abubuwa ne da wasu suke shigarwa cikin. Misali, kila sai ya zama ba kamar yadda muke zaunan nan, maza suna gaba, mata suna can baya a tent ɗinsu, wajensu a killace, sai ya zama a'a, an cakuɗa maza da mata, to sai inkarin wannan cakuɗin. Ko sai ya zama an ya zama kamar abu na alfahari da riya, sai a inkarin wannan. Ko sai ya zama irin abin da masu maukibi wasu daga cikinsu suke yi, a fito ana raye-raye a titi, ana cakuɗa, ana duk abubuwa na batsa, na fasikanci, to sai inkarin wannan abin, amma ba asalin murnan da samuwar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake inkari ba. In dai malami ne, in ka ga an yi inkari, to kila wato fadawa cikin wancan kangin da muka faɗi. Amma asali dukkan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba mai yuyuwa bane su yi saɓani cikin murna da samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai dai wani zai ga cewa babu dalilin keɓe wata rana a shekara a nuna wannan murna a aikace. To amma wannan kawai fahimtarsa ne, wasu kuma sun ga akwai dalilin daga cikin mujtahidai. Shi kuma irin wannan saɓanin saɓani ne cikin furu'a. Mun sani kuma saɓani cikin furu'a sa'a ne a cikin addini, watan yalwa ce ta addini, yalwa ce ta addini. Ba dalilin nun ɗaga yatsa kai ko ɗaga murya ma ba dalili, balle nuna yatsa a dalilin saɓani cikin furu'a. Kai har saɓani cikin usul ɗin ma, in dai matsalar ta saɓani ne, sai dai in ba ta saɓani ba. Shi kuma abin da yake ba na saɓani ba shine kamar abin da al-Imam an-Nawawi ya faɗi a cikin Ar-Rawd, yake cewa amsa abin da yake ba na saɓani ba kaɗai shine abin da saɓanin da mutum ya zo da shi a abin da yake nassin Alƙur'ani ko sunna bayyananniya qat'iyatu dilala ko ijma'in malamai na musulunci, ijma'i suka haɗu a kai. Wata aka ce nassin Qur'ani ba nassi bil ma'anar lughawi ba, watan aya, a'a, ba abin da ake nufi kenan. Nassi bil ma'anar usuli, watan nassi sabanin az-zahir da mu'awwal da aka sani, watan nassi abin da baya ɗaukan ma'ana biyu a ayoyin Alqur'ani. Idan ayan Qur'ani ta zo ba ta ɗaukan ma'ana biyu wannan ayar. To irin wannan wanda kuma ba su da yawa irin wannan ayoyin, mafi yawan ayoyin Alƙur'ani suna zahir ne.
Ko hadisi wanda yake qat'iyyu thubuti, qat'iyyu dilala, wato babu kokonto cikin tabbatansa, babu kokonto cikin ma'anarsa, shi ma zama nassin kenan, ko ijma'in malamai. Duk abin da ba wannan ba, to saɓani a ciki ko cikin usul. Ibn Taymiyya da kanshi yake ba da misali, yace ba ga yanan matsalan ganin Allah ba, an yi saɓani sananne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tsakanin Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, da Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara musu yarda. Yace ba ga matsalan fifikon Sayyidina Uthman da Sayyidina Ali nan ba, an yi saɓani tsakanin malamai na musulunci na Ahlus Sunna wal Jama'a. Ko Mahmud Sa'id Mamdur ba an littafi yayi akan matsalar ba? Yace wannan duk masalin usul ne. Yace akwai masalin furu din da inda mutum zai saɓani a ciki sai ya kafirta, na furu din ne kuma. Ko kamar yanzu misali sallar azhar, da mutum zai ce misali ana shigar da sallah cikin sallah cikin masailin furu'a, ko to da mutum zai ce sallah azhar raka'a ɗaya ce, kaga an kara ma'luman min ad-dini bil darura. Ko yake ba na ce wannan mutum ba zai kafirta ba, amma har a irin wannan fa wallahi malamai suna uzuri. Har a irin wannan, Qudamatu ibn Mas'ud sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam, kawai sai ya tamassuki da faɗin Allah: laysa alal ladina amanu wa amilus salihati junahun fima ta'imu idza mattaqaw wa amanu wa amilus salihati thumma taqaw wa amanu thumma taqaw wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinin. Kawai ya ce laysa alal ladina amanu wa amilus salihati junahun fima ta'imu. Saboda haka kawai shi giya ta halatta masa. Sahabi ya sha giyar za a sai ya ce ai manzo Allah sallallahu Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu'minai wanda ya imani ba wani abu akan shi in dai a cikin duk abin da ya ci ko ya ci ko ya ɗanɗana ko ya sha misali. Ya riko da wannan ayan na Ma'ida, duk da ya saba da ijma'i, amma sai na Umar gayatu abin da ya masa bulala na haddin shan giya, kuma ya hana shi, kuma ya izalar wannan fahimtar a cikin kwakwalwarsa, amma ba wanda ya jefe shi da kaulasa. To matsaloli ne dai, wasu suna kaiwa zuwa ga wasu. Abinda nake so in ce, matsalan saɓani, idan abu ya zama ƙabiya ce da malamai suka yi saɓani a ciki, to wannan sa'a ce da rahma ga al'umma. Shi yasa a cikin addinin musulunci ne kadai mutane biyu, ɗaya zai yi gabas, ɗaya yi ɗaya gabas ɗin, ko ɗaya ya yi yamma a cikin fahimta, amma dukansu suna da lada, saboda ladan a cikin ijtihadin ne, ba a cikin dacewa da daidai ko rashin dacewa ba. Wannan a abubuwa da yawa na Allah ne, wane ne ya dace da daidai. Shi yasa akwai wani abu a kan hukumullah, babu wata mazhaba ta musulunci, sawa'un mazhaba aqadiyya ko mazhaba fiqhiyya, da za ta ce ita da gaskiya kwabo da kwabo, babu ita. Ina fatan mun fahimta cewa alhaqqu kullal haqqi ma'i fi kulli masail al-mukhtalaf fiha. Babu ka ce aini duk wata mas'ala da aka yi saɓani nike da gaskiya, sawa'un a fiqhu ne, ka ce misali Malikiya, a ko ina inda malaman Malikiya suka saba da sauran mazahib, malaman Malikiya ke da gaskiya. Wannan ta'assubi ne, wannan shi kanshi bata ne. Ko ka ce a'a, kai mazhaban ka Ash'ari ne, saboda haka duk matsalar da aka yi saɓani da Asha'ira da wasunsu, to Asha'ira ke da gaskiya a cikin kowace matsala. Wannan ta'assubi ne, bata ne. Shi yasa muke yawan gayawa mu ƴan uwanmu masu tamassuki da hadisin iftiraqul umma, hadisin alfirqatun najiya, cewa iftaraqat al-yahudu ila 71 firqa wa iftaraqat an-nasara ila 72 firqa wa sataftariqu ummati ila 73 firqa wa 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida, cewa wata ƙungiya ce wannan Wata ɗa'ifa ce sananniya, su ce su ake nufi da wannan illa wahida ɗin, su ne wannan ɗayan. Wallahi haza ainihin dalala, saboda sun sa firkarsu ta zama muradifa ta Islam. Mun san muradif ba? Ma'ana firka, mun san firka, ƙungiyarsu ta zama ita ce musulunci, kamar ya zama one times one tsakanin ƙungiyarsu da musulunci. Me wannan zai bayar? Me zai bayar? Wanda yake ƙungiyansu musulmi ne yana kan shari'a, ɗan aljanna ne. Wanda baya ƙungiyansu yana kan ɓata, ɗan wuta ne. Waliyadu billah, waliyadu billah. Haza ayyul dalala. Ba abin da yake da wannan isar sai al-islamu, al-islamu. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu yake faɗi cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: lahu ismatun wal ghayru yakhta'u taratan wa tawwan yusibu ma ladayhi yaqinu. Wal ghayru anan, alif da lam ɗin nan listigraq jinsil gairi ne, wato dukkan waninsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, dukkan wanda ba shi ba, to wani lokaci ya daidai, wani lokaci ya kuskure. Isma ta annabi ne sallallahu alaihi wasallam shi kadai wanda ya zo da musulunci. Yanzu da muke gani, ka ɗauki 'yan shi'a, 'yan shi'a, ba ina so in karatu a kansu mai tsawo bane, amma zan ba mu misali kawai da za mu gane. Yanzu 'yan shi'a suna saba mana a cikin mafi yawan abubuwa, amma kana buƙatar ka san menene dalilin sabaninsu don ka gane a mafi yawan abubuwan nan iyakar ijtihadin su. Zan ba mu misali da abubuwa biyar, biyar kacal, ku bi bashin 50. Zan ba da misali da biyar, a bi bashin 50. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam shekara ɗaya kafin komawansa zuwa ga Allah ya yi hajjatul wada. Ana dawowa daga hajjatul wada ranar 18 ga watan Zulhijja, sai ya tsaya a wani waje da ake ce Gadiru Khum. Ga jama'a gaba ɗaya, ya yi hutuba mai tsawo. A wasu riwaya ce ba abin da ya rage a wannan hutuban bai faɗa ba, ya faɗi komai da komai. Daga cikin abin da ya faɗa, ya ce: "Jama'a, ba ni ne Allah ya ce annabi wa aula bil mu'minina min anfusihim ba?" Suka ce haka ne. Ya ce: "To, man kuntu maulahu fa aliyun maulahu." Duk wanda nake maulansa, to ga Aliyu shi ma maulansa ne. Wannan hadisi ya tsallake dukkan ma'aunai na garbala, wato ya tsallake dukkan irin wanda za a ce jawazal kamfara. Wasu malamai ma sun ce mutawatiri ne, domin an ruwaice shi ta hanya ya fi 150, an ruwaice shi daga sahabbai sun kai 30. Ina fatan mun fahimta. Man kuntu maulahu fa hadha aliyun ko fa aliyun maulahu. Shikenan, sai suka ce to wannan a wajen su ishara ne na shugabantar da Sayyiduna Ali akan sauran al'umman musulmi. Ina fatan mun fahimta. Ijtihadin su ne, fahimtar su ne. In ka tsaya za ka yi farzin matsalan nan, wato littafai za a wallafa. Sai aka zo kafin wafatin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da ɗan kwanaki, yawmul khamis, wanda malamai suka san ranar da ake cewa yawmul raziya, hadisin da Sayyidina Abdullahi ibn Abbas duk in zai faɗa sai yayi kuka. Sai abin da ya faru a wajen ya faru, sai suka ƙara tamassuki. Ban san tahlili, ban san shiga cikin Details. Sai suka ƙara tamassuki da wannan cewa wannan abin shi ma manzo Allah sallallahu sallama shugabantar da Sayyidina Ali zai yi, wasu suka yi masa bori a wannan lokacin. Ko da yake har ga Allah ba mu imani da cewa Sayyidina Ali za a yi mawasiya a wannan wajen ba. Dan in ma haka ne, to ai in wannan ne, to ai Gadiru Khum ɗin ya wadatar kenan, in ma Gadiru Khum wasiya ce. Amma mun yi imani cewa kin kawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam takarda a wannan wajen kuskure. Imani na kenan, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma yantiqu anil hawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in tuti'uhu tahtadu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ati'u Allah wa ati'u rasula. Haka Allah subhanahu wa ta'ala yi mana umarni, ba a saba wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bal ma kafura inda lafaz la yanbaghi qumu anni la yanbaghi inda tanazu'u, kamar yanda ya zo a hadisin, ka tabbatar kuskure ne, tunda Allah ne ya ce ma masu wannan an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ko Allah ne ya faɗa ƙararin, kuma hadisi ya ce aka dinga ɗaga murya har manzo Allah sallallahu sun ce ku tashi, ba bai dace a yi jayayya a manzan Allah na waje ba. Saboda haka duk wani tawili da malamanmu na Ahlus sunna suke yi, har ka gama wasu suna yaban babban sahabi, Allah ya ƙara masa yarda, wanda ya ce ba za a kawo takardan ba. Wasu ma a littafai yana nan a rubuce, kuma manyan littafai namu na Ahlus sunna, cewa ya ma ceci addini ne ranar. Wallahi tallahi wannan kuskure, wallahi wannan fahimtar kuskure. A ceci addini daga wajen wa? Daga wanda shi ne addini? Annabi sallallahu alaihi wasallam ne za a ceci addini daga wajensa? Ai shi ne addinin, ai shi ne addinin. Ko baka ga malamai suka ce da ya bar garin da ake tafiya zuwa garin ibada, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da garin garin mutanen garin? Ko wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kathiran wa sa'a wa man yakhruj min baytihi muhajiran ila Allah wa rasulihi. Ko ila Allah wa rasulihi. Sai hijira ta koma, ga yana muna karantawa, faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Ban san ko mutane suna tsayawa su ta'ammulin ma'anoni da ma'anonin haruffa. Ka san ilimi ne guda da ake ce mai ilmu ma'anil huruf, yana da matukan muhimmanci a cikin ilimin usulul fiqh, matukan muhimmanci. To wa man faman kanat hijratuhu ila Allah, ba fillahi ba, ila Allah wa rasuli. Ba na son shiga cikin wannan tafasil din. So ala kulli halin, Allah subhanahu wataala yana inda manzon Allah yake. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malamai suke cewa da Allah ya ce fafirru ila Allah, da a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zama ranan yana Ta'if, to aka ce fafirru ila Allah, ga Makka ga Madina, Ta'if za ka fita a guje. Wato inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, in ka je nan ne ka je wajen Allah. Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwaban rahiman. So da kaga ɗan uwa, sai wannan waƙi'an ta faru, sai suka ƙara tashabbufi da wannan a matsayin hujja, suka yi fahimta. Amma mu fahimtar mu, Allah ne masanin mai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai rubuta, ba wanda ya sani. Amma ayyana abin da zai faɗa ɗin, to.
Ba wanda ya san shi, kuma ba wanda ya isa ya hana manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama isar da abin da yake so ya isar. Da abin asali ne a cikin addini, ba wanda zai hana manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya isar. Amma ƙoƙarin riko da wannan da sunan wancan fahimtar na da yawa daga malamanmu, ba mu tare da wannan fahimtar. Sai aka zo bayan wafatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to a hadithatu Saqifa, Saqifatu Bani Sa'ida, ba zan shiga cikin shi ba, zan tsallake tunda biyar kawai nace zan kawo, zan tsallake. Sai ka je lokacin wafatin Sayyidina Uthman, shi ma hawa ahdas ɗin abubuwan da Sayyidina Uthman ya yi, Allah ya kara masa, jawo su Marwan ibn al-Hakam, Allah ya kara masa yarda, a duk malamai sun gama bayani akan wannan. Da kuma yanda ya rubuta wa mutanen Misra wasiƙa su je a cire masa sarkinsu.